Amma sai gashi an waye gari yau an sami wasu sun shigo suna ɗabgan mutane cikin jama'a. To akwai aya tambaya. Ni dai a tunanina sojan arziki ba zai wannan abu ba.
Mu wannan abin da ya faru baya ta mana da hankali. Saboda duk abin da mutum ya aikata kansa ya aikatawa. Nassin Alƙur'ani ya ce wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Duk abin da mutum ya aikata da ƙwayar zarra zai ga abinsa. Saboda haka ya je zai gani da ikon Allah, Allah ba zai bashe ya ci gaba da ciwo mutane mutunci ba. Kuma duk mutumin da ya amfani da kaki don ya ciwo mutane mutunci, to sai kakin ya zama masa masifa a rayuwarsa. Saboda haka muna iya ɗaukan fansa mu.
To Allah ya rufa asiri.
Amin, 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 malam.
Allah ba da haƙuri kan kallon.
Madalla.
Allah ba da haƙuri.
Bari ce gida, malam.
Madalla.
Na gode.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. Ya na ganka hakan nan wani abu sace haka? In jin da ya lafiya.
Eh to, in ma lafiya ne ba kalau ba.
Ba kalau ba mai gida?
Don Allah ina zuwa. An ce da riga miki nace ke yaron nan tunda auren nan ba a bashi ba. Abin da aka ci nashi don Allah a tattara kayansa a bashi mu zauna lafiya. Eh? Aka ce aka ga mana wani magana gashi ga fita ga. Ya ina magana ne kina tsaye sai ka ce alƙalami. Ya zan ta magana ke kina tsaye sai ka ce alƙalami.
Ya gani ne ka shigo da bala'i mai gida.
Ni ne ma bala'i, ni ne na shigo da bala'i.
To ka shigo min da fada in jin dai an daura auren.
To ba daura ba. Goro dai ya samu.
To.
Abin da ya faru kenan. Ai in faɗa miki wannan labari tashin hankali a gurin nan Allah kaɗai ya kiyaye. Amma maganan ni a nan na tsaya akan batun cewa a bashi abin da aka ci nasa. Me kika ce da ni a lokacin?
To, kake ta wani magana kake cewa wani wai ya zo a bashi abin da ya bayan na zance. Ai da ma an saurayi zo gurin budurwa.
Na'am.
Ya ji a jikin shi kuma gaba shi ta kai shi.
To shikenan. To a kake dora kowane magana ɗaya.
In tana so
Tsaya daga nan ya ji a jikin shi kafarsa ta kai to mu kafa ta kawo mu gida. Kafa ne ta kawo mu gida in ga miki baiwa Allah.
To.
Wurin nan ba wanda ya share. Yaron ne ya fita cike ya ɗauko bel ba wanda bai zane ba. Duk wani mutum wanda ya sa riga mai roko-roko ya ci duka. Balle ma kar a ce ya sa tabaro.
Shi wannan soja?
Soja wanda zai baki labarin soja ba irin liman. Liman addu'an da liman ya dinga yi tun muna ji da kunnenmu na ji yana ta shawarwarin addu'a kai har sar makande sai da malam ya sauka ya mata sauka uku. Da rerehe. Da kaucewa da me ya samu dai liman ya fita.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ni kuwa yaron da ya rufe ido kamar bai san liman ba. In gaya maki liman yana ta addu'a yana addu'a kai baki bi na bashi rantsuwa na rince da Allah liman sai da karanta sar makadda sau uku. Sannan samu ya fita.
To Allah shi kyauta.
Ya kyauta abin da ya fi haka amma dai wannan ko kuka samu cikin wannan tashin hankali. Ka goro nan da Aliyu ba zan iya sha ba. Ki bar shi a wuri. Abin da ya biyo baya ma san yadda za a yi.
To Allah ya kawo mana mafita. Yanzu bari in ɗauko ma surkin da ka rage farau-farau ɗin naka da baka sha ba. In kawo maka ka kora tun da baka abin nan ba.
Ba zan iya shan ba ma. Wallahi hankali na ya tashi. Wannan lamari ashe haka soja suke? Eh, ka hana shi ya zama tashin hankali. Ka bashi kuma in kai kuma kana cikin tsaka mai wuya.
Yanzu kenan baba, kai ma in ka fita haka za su dinga ce ma ka sha bel?
Kai.
Ka ji ko?
Insha Allah Abba. In Allah ya so ya yarda Abba, duk magana ku kuma dole in bi umarnin duk da kuke so Abba. Kuma in Allah ya so ya yarda Abba, zan haƙura, zan zuba sarauta Allah ido, zan je in ci gaba da addu'a. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi Abba.
Maza ka je.
Shikenan ba matsala baba. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi
Amin, amin, to alhamdulillah haka nake so.
Haka ne fa alheri.
Amin, amin. Yawwa, ina son ga walwala a fuskar ka.
Ni zan fita.
To.
Kamar ni na haife shi, yanda yake girmama ni.
To ai kewa zaki ce haka? Ai kin san so. Yanzu kafin lokacin in same ki wace wahala ce ban sha ba.
Kuma gashi da tawakkali.
Eh to shikenan. A yanzu zan karasa office kin ji ko? To Allah ai mun